Madalla, sannan ku da ƙoƙari abokan aiki, kuma kun ce wani abin. Masu sauraro, a Asma'u Sadi Baby na suke tare da ku a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci, kuma yau muna tare da babbar bakuwar mu inda za mu ji ita ma kaddara ce ko kuma ganganci. Kamar yadda al'adar shirin yake, a farko mukan ji ya aka yi aka haɗu, ya kuma tsakiya ya kasance, ya auren, ya kuma aka rabu. To a baiwa Allah, mu ne miki lale marhaban a cikin wannan shiri mai albarka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
To, a madadin masu sauraro da ɗaukacin abokanan aiki za mu fara. Kamar yadda na ce miki, a farko mukan ji ya aka yi aka haɗu da shi masoyin naki.
To gaskiya a farko dai mun haɗu da shi ne dai wajejen da muke kamar layi ɗaya ne. Sakamakon a majalisar da suke zama a ƙofar gidanmu suke zama. Sakamakon mu gidanmu gaskiya da muna haya ne. To daga baya kuma ni ina zama gun matar yayana. Ina wajen ta har suka tashi suka da gidan ban sani ba. To saboda tana irin harkar business haka, wata rana na shigo da uniform ɗin makaranta na shiga, tun da ya kyalla ido ya gani, sai kawai sai je yana so na. Sai gashi kuma zan bari in tafi can gidan yayana ne, kwana 2 ma bai ga kafata ba. To daga baya kuma wata rana na zo ranar Lahadi, da na zo na shiga cikin gidan, ita kuma ta dawo daga tafiya, daman ta da ina dawowa gidanmu na zauna. To ta dawo daga tafiya sai na shiga cikin gida. Da na shiga cikin gida dai yana ƙofa gidan ma'ana za su yi sallan magariba su yi isha, tunda sai yamma nake dawowa, na fita tun safe.
In kika fita.
Yau na je makaranta. Yayi sallan magariba ya isha, sai ya aika gidanmu, sai aka ce in zo, sai na ce gaskiya bana nan. Yana ƙofar gidan, washe gari ma sai ya ƙara aikawa, sai wannan dai muryar yaro guda ɗayan nan shi ya ƙara zuwa. Sai na ƙara cewa ba ta nan. Washe gari ma na ƙara zuwa makaranta, tunda ni gaskiya ba fita irin yawace yawace nake ba, na da daga makaranta kawai zan shiga ne cikin gida yauwa. Sai ya ƙara aika, sai da ya zo sau bakwai. A na takwas ɗin ne sai na ce har na irga, nake cewa wannan nataccen mutumin da yau dai bara daina fitan ga waye shi. Ina fita sai na gan shi dai, sai muka gaisa, sai yake cewa shi wallahi ba wani mai kuɗi ba ne ba, shi almajiri ne, yana dai so na, yana so mu yi aure da shi. Kuma alhalin ta ƙofar gidansu nake wucewa. Na ce to ni ban san shi ba ma. Sai na ce mai to shikenan, shi aure nufin Allah ne, amma ni ina da wanda nake so. Sai ya ce to shikenan ba matsala, zai dinga zuwa. Ba ni yaushe zan da? Sai na ce na baka sati 3. Sai ya ce sati 3, na ce da ya tafi ku sai da ya sati 3 sannan ya dawo. Yana da sai ya aika, sai na ce ba na nan.
Amma me yasa kika karya alƙawari ke kika ce sati 3?
Ba na son fita ne kawai.
Bai miki ba da kika gan shi?
Gaskiya bai mun ba a lokacin.
To.
Sai da ya sati 3, babu mu ashe ina ga ta dan ji haushi, kullum zai zo in ce ba zan fita ba. Sai da yayi kusan wata 2, wata rana sai ya aiko, sai ya ce in zo, zan ma fito sai muka haɗu da shi, zai aiko yaron.
Ki ci su bai mungun.
Yawwa. Da ya aiko yaron sai muka fita muka gaisa, sai ya ce ya zo ba.
Wannan yaron ne da ake
Wannan yaro guda ɗaya ne, shi muryar shi ɗaya in ya aiko ma na san shi ne.
Da shi yake towa, ina ga take away.
A ƙofar gida irin je makota ne, akwai aminin shi, sai ya ɗauki kanin shi sai ya aiko shi gida. To ni muka gaisa da shi, sai da yake ce mun bikin kannan shi nan da watan Maulidi, in Allah ya sa an yi bikin ni ma za a saka magana auren. Na ce to shikenan, tunda gaskiya ni a lokacin gaskiya baya gabana, ina ma da wanda nake so.
Amma kika ce to shikenan.
Eh, sai na ce ai aure nufin Allah ne. Sai ya ce to shikenan. Ana haka sai aka yi bikin, bana manta watan Maulidi aka yi bikin. Bayan an yi bikin sai ya zo. Bai kare mun magana ba, sai nake tambaye shi nake cewa an yi bikin kanin? Sai ya ce eh an yi, amma Hajiya ta ce in dakata ba yanzu ba. Sai kaman an ɗibi kaman yan watanni, sai ya ce to, na ce to shikenan. Yana dai zuwa a haka, gaskiya ni kuma hankali na baya kan shi, saboda gaskiya ina da manema a lokacin.
Ga da farin jini.
Gaskiya ni ina da manema a lokacin, saboda akwai wani a garin bana mantawa, tun ina karama yake so na. Zan je mu haɗu, zan je in haɗu da tun ban san so ba har na san menene so. Yana sona. To matsalar aikin sa ne dai bai mun ba irin na yawace yawace, sai ce gaskiya ni ba zan iya ba. To sai ya bar ni a haka. To ana nan shi kuma wannan saurayin na wanda muka haɗu da shi ba dai son shi nake ba, to ashe aminin shi shi ma yana gani na ina wucewa daga makaranta, sai ya nuna shi ma yana so na.
To.
Sai ya rako abokin nashi, da ya rako ya kyalla ido ya gani, sai waske ya tafi. Washe gari sai ya dawo, sai ce an yi min shi kadai, sai ce an yi min miji. Sai ya kama hanya ya tafi. Bayan ya tafi shi kuma wannan muna tare da shi dai a hakan dai, sai karaf wata rana ya zo ranar Lahadi.
Amma ina wanda kika ce shi kina son shi, ba mu ji labarin sa ba.
Shi ai ba Eh gaskiya shi na fi son shi, ai ba a garin yake ba, shi kuma yana Zaria, sai dai zo irin dai zo ya tafi.
kike kin fi son shi.
In muka je za mu gaisa irin da maman shi dai haka dai. To shi gaskiya ban fiye sa shi a lissafi ba, tunda ba ko da yaushe yake zuwa ba.
Amma dai shi kike so.
Gaskiya shi nake so a lokacin. To ana haka shi kuma wannan sai wata rana shi kuma saurayin nasu ya zo ranar Lahadi, bana manta.
Sai na ji a jikina ce ni na san daga yau ba za ka ƙara zuwa ba. Sai ce Allah, sai na gaya mai ce a saboda me kika faɗa kan ce wallahi a jikina ji ba za ka zo ba.
Kika ce?
Ya ce to shikenan. Da ya tafi ko bai da ba sai da ya shekara 2.
Shi ɗin?
Shi ɗin.
Eh.
Da ya shekara 2 sai daga ba a jikina na ji wala wala yake, sai wata bai zo ba.
Amma ke me yasa kika ce ba zai ƙara zuwa ba? Bayan kin fara aminta da shi kenan?
Yau na fara aminta da shi daga ba sai na ga yana wala wala.
Eh, kin ɗan fara son sa.
Dama ni bana zafafawa ma a soyayya. In na ga kawai mutum ya zo zan yi miƙa wa Allah zaɓi na.
Eh. Baya baya kike, ba kya kwana tunani kenan.
Yau baya baya nake. Gaskiya bana wannan abun ne kawai.
Mm.
To tun da ya tafi bai dawo ba, to a lokacin wata rana bana mantawa na je, wallahi babu ɗaya.
Kuma biki ji kina muradin ki gan shi ba?
Na je Hotoro irin dai an damuna ta tashi ana ruwan sama haka.
Mm.
Hadiri ya to irin na hargitse ɗin nan, sai na kawai ganin mota na ta taxi ce, sai na shiga cikin ta. Ban ma san motar haya bace ba, sai na shiga kyalle ido yana gani na, sai ce shi ya san ni. Na ce ina ka sani? Ya san ki a gu kaza. Na ce wallahi ba ni bace.
Shi ɗin?
Eh, wani ne daban.
Ake?
Eh, wani ne daban.
Wani ne daban kuma?
Sai ce ya san ni.
Mm.
Na ce wallahi baka san ni ba, ni gaskiya a cikin gari na san ki. Na ce ni bana ma shiga cikin gari. To daga baya kuma sai ya ce sai ga an tsare mota a hau, sai ya ce wallahi shi ba za a hau ba.
Mm.
Sai nake cewa to dan Allah ka buɗe mu, in motar nan ba motar haya ba ce, me isa ba za ka ɗauki mutane ba? To ni ban sani ba, ashe motar gida ce. Sai ya ce sai na bashi namba na sannan zai buɗe min ƙofa.
Eh.
Sai na bashi namba. Bayan na tafi sai na cire sim din na ajiye shi.
Mm.
To bayan na ajiye sim din, muna nan dai a haka, shi wancan wanda nake so yana zuwa da shi ma dai ana dai magana. To ashe a dangin shi akwai wacce take son shi, ita kuma uwar ba ta so.
Mm.
Sai uwar ta ce ita kuma da ya auri wannan ƙwarai aure ni.
Eh.
Sai aka tafi a haka. To ana cikin haka karaf sai babar shi ba lafiya.
Eh. Shi wanda kike so ɗin.
To daga baya yau shi wanda nake so babu ba lafiya, hawan jinin ta ya tashi. To daga baya gaskiya ko sati ba ta yi ba sai ta rasu. Da ta rasu ita kuma tunda ta ce da ita gaskiya da ya auri wancan ƙwarai aure ita ta fi aminta da ni tana so na.
Allah sarki. Mm.
To daga baya kuma sai wannan yarinya ita kuma sai ta kwanta rashin lafiya, ashe son shi take yi a haka. To shi kuma yana son ta, amma tunda uwar ita ba ta so sai nuna kawai ni dama ni yake so a baka haka.
Eh. Mm.
To dai sai aka yaba aka ce to sai ya ce ni sai dai auri waccan ta zuwa uwar gida, ni kuma zuwa amarya. Ce ni kuma wallahi bana so, na haƙura.
Mm.
Yayi na ce na haƙura. To sai muka rabu da shi. Shi wannan da na dawo na ajiye sim ɗin shi shekara mu 2 yawa na mota, yawa hadiri ya haɗo, sai na ajiye sim ɗin shi a ƙasa.
Mm. Na mota, na hadari da ya haɗu.
Ina zo na je lokacin da duk wanda ya zo dai na gabe mun ba sai in kori mutum. Sai na ɗauko wanda nake so, shi wanda nace ba na son ya wace ya wace aikin shi bai mun ba, shi gaskiya nake so, tunda ni gaskiya tun ban san so ba shine ya fara nuna min dai soyayya.
To ke wanne kike so? Eh. Mm. Mm.
To ana nan wata rana sai na ɗauko sim ɗin na ce bari in ɗora shi a waya. Sai na ɗora shi akan waya, ina ɗorawa sai na ga nambar shi, ina kira sai ya ɗaga, sai na ce wance ce, sai na mai kwatance ce ke ce.
Ke kina da namba shi dama?
Ina da nambar, ya kira waya ashe bai saman ba.
Shi ma kin eh. Mm.
Wajen ƙarfe 10 na dare sai ku sai ya ce a ina kike, ne mai kwatancen gidanmu. A daren sai gashi ya zo, yana a daren 10 na dare.
A daren wajen ƙarfe 10 ɗin kuma aka baki kika fita?
Eh, sai gashi ya zo, aikin san harka ce ta waya.
Haka.
Sai na fito sai ce yana so ya ga mahaifina. Na ce baya nan, baya nan, yaushe zai da? Na ce daga zuwa kawai sai ka ce mahaifina kake son gani. To dai ƙara komawa dai haka zai zo, kuma yana da bala'in kishi.
Mm.
Sai ya zo min tun la'asar ba zai tafi ba sai ƙarfe 9 na dare.
La'asar na yamma.
Wallahi ba zai zo ba sai ƙarfe 9 na dare.
To me kuke cewa? Mun ga dai kin ga la'asar ko?
Har gajiya nake da shi.
4, 5, 6, 7, 8, 9 na dare ko?
Wallahi. To sai 9 zai tafi.
Awa 6 me kuke cewa to?
To haka yake. In muka yi shirin zai tafi ya je ya sallah, in ya je ya sallah to kin ga sai mu zo mu dora.
Sai ku da sai ku ɗora?
Haka zai ta yi dai, amma kuma sai ya sati 2 ma bai zo ba.
Eh.
To haka muke da shi. To sai na haɗa shi da yan uwana, da ya zo sai yake ce min shi gaskiya yana da gidan kanshi amma aikin gini yake.
Na'am. Mm.
Sai na ce to kai yanzu duk wanda ya ganka haka ba zai ce kana aikin gini ba, amma kuma tunda kana da gidan kanka to ai kana ma da shi, tunda dai aikin gini ai shi so ba ruwan shi da haka.
Mm.
Duk da ya gwada ni zai ɗauko min hula kwano ya zo min dai kayan shi kamar kayan aikin gini da yawwa.
Mm. Eh, kamar aikin gini.
Ya zo a hakan dai ya je aro dan a caɓa ma yake zuwa ya hau a zuwa ajiye shi, ya zo mu gama shira ya tafi. To sai magana sai na kai ma gaban iyayena, na je na gaya musu.
Mm.
Ashe an je an ma yi bincike akan shi, ni ba a gaya mun ba.
Mm.
Wata rana na je gidan yayana sai ya kira ni ya ce min yana so ya zo gidan, ya zo ya ga dangina da yan uwana. Sai na ce mai to. Ya kira ni ya tsaya.
Lokacin kin fara ji shi kina son shi?
Gaskiya ina son shi a lokacin, saboda gaskiya yana da gaskiya, gaskiya yana da tsoron Allah, ga kuma in muka zauna kamar malami haka zai ta min wa'azi da nasiha, in kula da rayuwar waye da waye, haka zai ta yawwa.
Eh. Eh. Eh, wato ta ake sa nace miki ɗazun nan a wannan nan me ake cewa shi da wa'azi ake.
Ya. To gaskiya haka zai ta min wa'azi, ta min nasiha, in kula da rayuwa, in san da wa nake mu'amala kaza, baya so ne mu'amala da wancan ko a layi, kin ga ba dan layi ba ne ba.
Nasiha. Mm. Eh.
Ya ji an ce ni ina da kamun kai waye da waye, haka zai ta yin wannan abu.
Na'am.
Na zo na Wuce ban ma san shi ba ne ban ce kana ina ne, sai ya ce ga na fa agu kaza.
Mm.
Na ce ni wallahi ban ganka ba. Sai na kira waya, sai na ga wani a jikin wata jibgegiyar mota ya tsaya da manyan kaya, sai gaba na ya faɗi. Na ce to mutumin da yake zuwa yana shi gini yake yi, kuma sai gashi kuma da wata katuwar mota, kuma gashi yanayin shi kamar yanayin wani alhaji.
Mm.
Na zuwa tsatsorace dai sai muka gaisa da shi, sai ya ce to mu je.
Kika ga shi ne?
Sai na ga shi ne, sai muka tafi gidan yayana. Muna zuwa sai na samu matar mu, na ce wallahi wannan ko dan fashi ne ko dan mafiya ne.
To.
Tunda niyya za ya ce min aikin gini yake yi, sannan kuma yanzu in gan shi da wannan. Sai ta sa dariya, ashe ta yawan ya gaya mata.
Mm.
Ya zo dai ya yi masa alkhairi, ya kama hanya ya tafi. Bayan ya tafi sai na ce ni kuma a gidan wanmu zan kwana har sai ya dawo na gaya mai. Da ya dawo sai na gaya mai da safe, sai yake cewa eh ai odar motoci ake mai irin dai daga Kwatano dai yana siyarwa da duk ya gaya mu.
Mm. Me sai da motoci.
Yace kuma gaskiya je bincike mutumin arziki ne.
Eh.
Sai ni dai na ce gaskiya ni fa a ƙara zuwa a ƙara bincike fa, ni ina tsoron shi fa.
A dudduba. Mm.
To nan kuma duk kowa an riga an gama magana da shi, shi za a gama magana da shi, tunda a lokacin ya ce shi biki ma wata 3 yake so a saka zuwa wata 3.
Mm.
Aka gama yarjejeniya, tunda gaskiya a gidanmu ni ce babba, ba a taɓa auren ba kuma ana jira a yi bikin.
Haka.
Shi ma kuma a gidansu shi ne babba.
Mm.
Ya riga dama a baya wai sanadin bayan wata wajen ba a baya wajen wata 6 yana da wacce yake so, to ashe ba shi take so ba, kuɗin shi take so. Shi yasa da ya tashi zuwa gona sai ya ɓoye kuɗin, bai nuna mun ba, ya ƙi ya bayyana.
Ya ƙi bayyana kansa. Mm.
To ana cikin haka shi wancan tsohon saurayin nawa wanda ya tafi ya ƙi dawowa shekara 2.
Eh, wanda yake ce shekara biyu. Eh.
To abokin shi shi ma bayan ya zo mun gama drama auren bai yiwu ba, sai abokin shi ana wannan kwama challenge sai zo ya samu, sai ya ce min baban shi ya rasu, ki je ki musu gaisuwa.
Eh.
Sai na ce ya za in je shekara 2 yana ma zuwa gun wata har an kai kuɗin shi, ni ba gana aure na, ni ba komai a tsakanina da shi, ba za ni bai ce dan Allah dan annabi ki je. Sai ya ce mun gaya miki wani abu, na ce, ya ce wallahi na je gun malami na.
Mm.
Wallahi ya an ce shi zaki aura. Na ce wallahi malamin ka ƙarya yake yi.
Eh, shi abokinsa?
Ya za na aure shi? Abokin shi. Na ce eh, na ce ya za na aure shi shekara 2 ba ma tare da shi?
Tunda ke kin san ga wancan suna aure.
Ya ce wallahi shi zaki aura. Yanzu alfarma nake nema, dan Allah ki je gidansu ki masa gaisuwa. Na ce mai to zan je. Bayan na je makarantar mu irin an tashi wajen 12, sai na ce wa yan aji mu ku zo ku raka ni mu je mu gaisuwa.
Amma kin faɗa a gidanku za ki je gidan nan?
Ban ma faɗa ba. Daga makaranta kawai muka wuce tun da hanya ce.
Kawai.
Sai muka shiga da ɗaliban makaranta muka yi musu gaisuwa.
Mm.
To tun da ya kyalla ido ya gani a lokacin ya ƙara yawwa, sai ya gani.
Ya ƙara ganin ki a karo.
Sai bayan kwana 2 sai ya zo ƙofar gidanmu, sai ya aika ya ce in zo. Sai ya faɗi sunan wani aminin shi, makocinmu ne, sai ya ce in zo in ji shi.
Eh.
Sai na kama hanya na je. Sai na gan shi, na ce ya za kai kuma da zaka zo sai ka ce in zo in ji wani? Sai ya ce ai kunya yake je, kar a ce sai yau ya zo. Na zo na yi miki godiya, na ji daɗi kin zo gaisuwar babana. Na ce mai to shikenan. Sai aminin shi sai ya zo, wani abokin shi, sai ya ce ya na ganka a nan wajen, me ya kawo ka? Sai ya ce zuwa ne. Suka gama dai magana su, ban san ma me ya ce ba.
Mm.
To daga baya sai ya ƙara dawowa. Da ya zo sai a wannan ɗin shi, yayan shi sai ya zo ya same ni yake cewa kin ga duki kyala wa'incan. Sai yake cewa ki kyala wa'incan, ga wanda ya dawo, dan Allah ki taimaka ki aure shi, yana son ki.
Ki ƙyale wancan da aka zanta?
Eh mana, an gama magana da shi, ce dan Allah ki ƙyale shi. Sai ce ni wallahi ga wanda nake so, ni fa da ban ya za ya rena mun hankali daga baya sannan yanzu ya dawo.
Mm. Mm.
Sai ya ce to ungo carbi. Sai ya ɗauko carbi a cikin aljihun shi, sai ya ajiye, ce ɗauki. Sai in ji yayan shi da ya zo.
In ji wa? Yayan wancan ɗin?
Eh, sai ya ce in ɗauko carbi, ya ɗauko carbi sai ya ajiye, sai ya ce in ɗauka, sai na ɗauka. Sai ya ce wallahi sai kin auruwa ne, kuma sai kun haihu da shi, kuma zai miki alkhairi.
Ya ce?
Na ce wallahi ƙarya ne. Ce dama ana istihara a jikin carbi? Sai eh, sai ya ce ana yi.
Kika ce?
Ya ƙara ajiyewa, na ƙara ɗauka, ya ƙara rantsewa. Kusan kullum sai ya zo.
Sai an yi istihara kuma?
In ya zo sai ya istihara, sai ya ce wallahi gashi nan yayansa ne, ɗan gidan yar babarsa ce, shi yake zuwa yau yake zuwa, kuma ya san da zuwan shi.
Shi yayansa ne ke zuwa yake istihara ba ma shi ba? Yake zuwa. Suke ta buga istihara.
Sai ya zo ya ta istihara, ya ce ai sai na aure shi. In ce ni wallahi wa istihara da na sani wanda annabi ya faɗa ita ake yi.
To ina wancan to? Mm.
Wanne kenan?
Shi wanda yake son ki ɗin, wanda yake da mai ginin ne, wanda aka yi magana.
Eh, yana nan, yana nan muna tare da shi. Shi yana da kishi.
Kuma kin ce yana da kishi ai.
To ai kin san ba kullun yake zuwa ba, sai na sa rana ga ranar da wani zai zo, na san ranar ma ba zai zo ba.
Eh. Eh. Na'am.
To ana cikin haka sai wata rana sai shi wannan saurayi na sai zo ya kawo min rabin lemo. Sai ya ce madan, na ce na me ce ga wannan lemon, wallahi sha zan yi. Sai abokanai na sai na ma sha, na raba shi na sha rabi. Sai abokanan suka ce dan Allah dan annabi kai yanzu zaka je gun madan baka je ka kai mata lemon ba, ya za a yi ka sha baka kai mata ba? Shine na ce wallahi sai na kawo miki rabin nan ke sha.
Oh, ya ci gaba da zuwa daga baya ke.
Yana ma zuwa duk sati zai zo sau biyu.
Eh, lokacin amma an sa rana da wancan saurayin
Shi yayi gaba ɗaya za a haɗa da sa ranar da auren gaba ɗaya wata 4 a lokacin yawa.
da kuma ai eh aka ce eh.
Za a bari. Sai ya ce dan Allah ba dan ni ba, ki ba su mamaki ki sha leman nan. Na ce ni kuma bana shan abu a gaban mutum. Anya zan sha? Ya ce ki sha. Na ce to sai na shiga gida. Na shiga gida sai na ga rabin lemo, sai na ajiye shi. Na ce to na rantse mai zan sha. Amma bara na sha. Sai na sha leman nan.
A cikin gida?
Washe gari a cikin gida, ina ɗaki, sai da zo kwanciya. Washe gari sai ya ce dan Allah kin sha leman? Na ce wallahi na sha.
Eh.
Sai ya ce to shikenan. To ni dai tun daga shan leman nan shikenan sai maganar wancan, sai na bijire, ce ni wallahi idan ba wana ba wallahi ba zan aure ko an aura mun wancan wallahi ba zan zauna ba in dai ba wannan ba.
Mm. Mm.
Baban mu yayi, yan uwana suka yi dole wannan din zaki aura, ce ni wallahi shi zan aura. Har bijirewa ne na koma gun yayana, sai aka ce ya daure mu komai ma rashin mutunci zan ya za a faɗi magana ɗaya sannan in zo in ce ga wai an tsayar da magana, in zo in ce wai ga wanda zan aura.
Mm. An tsaye da magana.
Su gaskiya ba su san wannan zancen ba.
Mm.
Ni kuma na ce wallahi sai na aure shi, ni kuma ba na son wancan. Muna ta yin a haka dai, shi kuma ya kira waya shi wancan wanda aka bani shin ba na son daga waya shi.
Mm.
To wata rana shi ma bayan sati 2 sai ya je irin waje, sai ya kira ni ya ce me zan to miki da shi madan? Sai ya ce ba abin da zaka to min da. Sai ya ce kin ga kifi ga nama. To gaskiya ni ina son kifi.
Mm. To.
Sai na ce mai to ka to min da kifi na wajen wani. Sai ya siyo kifin nan sukun biya guda uku ya kawo min shi.
Eh.
Sai ya ce to gashi dan Allah kin shiga ki ci fa. Na ce wallahi zan ci.
Mm.
Ina zuwa na ajiye shi na ci, bawan ma ban bari ta gani ba.
Mm.
Dama ni ko samari sun kawo min abu sai dai in ba kanne na su ci.
Mm.
Sai na ɗauko shi, na ɗauko na ba kanwata.
Wannan kuma sai kika rinƙa ci da
Yau wannan sai na ci, sai na ɗauko na ba kanwata ta ci. Ni ma na ci. To tun daga lokacin shi kenan da kyar aka samu aka karɓi kuɗin shi wancan kuma aka ba shi haƙuri.
Mm. Kika cinye soyayya. Mm.
Ya kama hanya ya tafi. To sai aka karɓi kuɗin, bayan an karɓi kuɗin aure kuma sai ƙalubale daga baya.
Mm.
Aminan shi irin abokanan shi sai suka zo suka samu muna zaune ma muna shira.
Mm.
Sai suke mamaki to ya za ita waccan da ake zuwa gunta yawanci wasu manya-manya ne masu suke zuwa gunta.
Mm.
Ya za a yi ma shi har ya zo har ya samu ma ya kawo kuɗi ko kuma ƙarya ya zo ya yi mun. Tunda ni gaskiya ne gaskiya mu talakawa ne, amma gaskiya dai masu rufin asiri gaskiya zan ce miki suna zuwa gona. Duk ciki gaskiya shine talaka.
Mm. Mm.
To sai suka zo suka same mu muna zance, sai suka ce ka ba mu gu za mu magana da ita. Sai ya tashi ya tafi, sai suka samu suka ce wancan na ce na, suka ce to gaskiya wane ba shi da kuɗi. Kuma ƙarshe in ya kama ba haya zai kama miki ba, a gidansu zai zauna. Sannan kuma kayan laifi ma fa sai dai ki haƙuri, ba shi da shi in ya yau ba zai iya ba.
Mm. Ba zai iya ba. Su waye masu faɗa wannan ɗin?
Abokanan shi na jikin shi, aminan shi suka su uku suka zo suka samu suka ce to ki yi haƙuri.
Mm. Mm.
Sai ce ni kuma ba kayan shi nake so ba, shi nake so.
Eh.
Suka kawo mu hanya suka tafi. Abin ya ban mamaki. Da ya zo washe gari sai na gaya mai. Da na gaya mai sai yayi mamaki, ya je ya same su, sai suka ce dama mun faɗi haka ne ba mu sani ba ko ƙarya ka je kai mata.
Mm.
To ana haka wata rana na je makaranta, irin je mun tashi mun zo gidan gaisuwa, ana jikin sa wani gidan gaisuwan sai ki ji ana ta shira dai haka kaman ba mutuwa akai ba.
Eh, kamar eh.
To muna shira dai, to muna shira sai wata mata irin dai ana wasu addu'o'i take ta addu'a kaza da kaza, sai na zauna dai nake fayyace musu.
Musamman gidan mutuwar zamani.
Sai mata ta ce kai amma fa gaskiya zan haɗa ki kawa da yata, ina son ki, ina kike?
Mm.
Sai na gaya mata wajen da nake. Sai dai take cewa wannan ma fa amarya ce amma kusan bikinta. A to zan zo gidanki, ai ko zan siyo miki ko dan wani abu ne ko dan kofi na ka, irin dai manyan mata ne ana raha.
Eh. Mm.
Sai dai take cewa sai suke magana kamar dai na san uwar mijina.
Mm.
Sai nake cewa kin san layi kaza a unguwa kaza, ai ina zuwa gida kaza.
Mm.
Sai ce to ai ita ce surkarta, ke ce wance? Na ce ita ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke zai aura?
Mm. Mm.
Ke ce wani zai aure ki? Na ce eh ni ce wani zai aure ni.
To.
To wallahi babarsa ba ta son ki, danginsa suna da yawa, sai ka iya zama da su.
Mm.
Sannan kuma a cikin kannansa akwai wata mara kunya, ba ta da mutunci, kowa kuma taka shi take, sannan ita ma kuma gaskiya ba ta son ki, ki haƙura da auren nan, kar ki aure shi.
Mm.
Sai na ce mata to na tori abin ya min ciwo. Na ce to ko hassada ce ko kuma ba sa son maganar auren ne.
Kina tunani. Mm.
To ba su san da ba, kawai ta ban labari da ya zo da daddare zance sai na gaya mai.
To ai ba su san ki ba ma. Eh.
Da na gaya mai sai dai samu hajiyan ya gaya mata.
Mm.
Ta yi ta faɗa, ta yi ta faɗa, ta yi ta gama dai kusan watan shi ɗaya baya zuwa gona. Daga baya sai ya dawo. To bayan ya dawo an tsaye,
Da ya daina zuwa wajen wata ɗaya baki tambaye shi me ya faru?
ni ban tambaye shi ba, na san haushin nan ya ji saboda na ce ga abin da aka ce yan uwan shi, an san halin su, an san halin babarsa, kuma an ce auren nan ba ta so kuma ba ta so na ba yanda za ta yi ne.
Mm.
To shine abin ya kona mai rai. Sai da ya wata ɗaya ya dawo bayan ya huce, bayan ya dawo bikina bai fi saura wata 3 ba. Ana haka wata rana ina zaune, ni dai ba zan taɓa manta da ranar nan ba.
Mm.
Na ranar sai na tashi ran Alhamis ne, dama ina yin maraja a Alkur'ani ranar tunda na san ba Islamiyya.
Mm.
Ina zaune dai sun ji zuciyata ba daɗi, sun ji wani irin abu dai yana ɓata min rai dai. Na ɗauki Alkur'ani ina karatu har kusan yamma dai.
Mm.
Ne nafiloli ne sallah, abin da ya kaman ci gaba yake. Ina ɗaki na ina zaune kawai sai na ji wani abu ya taho. Wani abu yadda kika san fa guguwa, bakin abu. Ya dun fafaro ni kawai ya shiga cikin jikina.
To.
Tun da ya shiga cikin jikina kuma shikenan, kuma sai kafata da marata suke mun ciwo. Haka dai aka biki gashi ya to, amma bana jin daɗi. In na zo na sai dai in ji ni fa ina yin sabo fa, sai fa an riƙe ni fa an mun karatu nake dawowa daidai. Ƙarshe sai aka yanke shawara aka ce to me zai hana a kai ni garin mu a yi min magani. To har kai na aka yi kusan wata na ɗaya a can, aka ɗan yi min magani, abin da ya ɗan lafa na dawo. Bayan na dawo biki saura wata ɗaya, to nan ma kuma wancan ya ce a kawo laifi, ashe a kawo laifin da suka katin da gaskiya mu a lokacin gidan mu haya muke yi. Waya sun kawo laifi su dangin mijin, wai ai ba a gyara gidanmu ba kuma gidan haya ne. Ashe a ranar ita surukar tawo ta yi ta faɗa, ya za a yi kaza da kaza, ba a gyara gida ba, a je a kai lefe.
Kamar ya gyara gida, ban gane.
Irin aikin san za a yi biki ana yin fenti a gyara gida, mu kuma mu sai ya ce ai wannan baya gaban shi, tunda dai gidan dai bayan biki na tashi za a yi, ba wani gyara za a yi mai ba, tunda an riga an siya mai nashi zai koma nashi, ba gyara za a yi ba. To shine abin ya kona mata, ya za a yi ta gayyato mutane a zo gida ko gyara shi ba a yi ba, babu fenti. Faɗan ta ta faɗa ta gama faɗanta, biki ya rage saura sati 2. Ba ni da lafiyan a lokacin, kuma haushin shi nake ji. Haka kawai sai na tsinci kaina wai bana kawai, ba wai bana son shi ba, kawai na gan shi sai in dinga jin gabana na faɗuwa, ina jin haushin shi. Na manta kuma a baya, bayan mun rabu da shi, kin ga idan ya biyo hanya in ya gani sai ya juya, ni ma in juya.
Ba ku haɗa hanya.
Ba mu haɗa hanya. A lokacin da ya da bayan shekara 2 sai ya ce mun wallahi raba mu aka yi, asiri aka yi mana, abin da ya gaya min. Sai ce ba wani asiri ko kuma halinka ne. Sai aka bar abin a haka. To biki na dai saura wata, saura sati 2 aka tashi aka yi biki. Bayan an yi biki na, ranar da za a ɗaura aure, ranar kwana ne ban yi bacci ba. Ban faduwar gaba. Abun na tsinci kaina kawai gabana yana ta faɗuwa, kwana ne ban yi bacci ba. Da safe ma ban yi wanka ba sai da na ji an ce an ɗaura aure na. Ana ɗaura aure na kuma sai jini ya balle mu. Jini ya balle mun kawai ba lafiya, ga zazzaɓi, sai wani jikina sai ya ɗau zafi kaman zazzaɓi, babu ciwon.
Ba lokaci ba ne yayi.
Ba lokaci ba ne, na riga na yi abuna a baya, za in ga yanzu tunda ana kusan daidaitawa da lokaci kafin auren. Sai hankali na ya tashi, yan wana dai suka zo irin da su dan ka kamun abubuwa, sai ci ai ga abin da nake, ko abin ya bashi mamaki. To gaba ɗaya a ranar da bana cikin hayyaci na dai, komai dai a daddafa ne shi a ranar da aka ɗaura. Gabana yana faɗuwa, ga jikina irin tururin zafi ne yake tashi ba zazzaɓi ba. Sannan kuma ga kuma ciwon mara ya daman da ciwon kafa, kafa ta ɗaya ciwo. Ba zo kawo mota ba sai wajen ƙarfe 9 na dare. A lokacin ƙawaye na sun zo, kowa ya gagaji ya tafi, sai kuma hankali na da aka ce an kawo mota sai hankali na ya tashi, ina je a nemo mun wanci. Duk na riga hankali na ya tashi, aka kawo mota aka je aka kai ni. Mun je ƙofar gidan sai aka ce kafin na shiga in karanta Fatiha. To zan saka kafa a gidan na karanta Fatiha, amma ina sakawa yadda kika san an ƙara mun tururin zafin nan, sai in ji shi yana shiga jikina. Na shiga je gidan zuciyata ba daɗi, gabana yana faɗuwa, wani kaina yana sarawa.
Ta, ma sauraro, kafin namu kan ya tsara da lokaci, na ga abokan aiki sun mun cirko cirko, haka nan zan baku tare da su. Baby Nice nake cewa mu haɗa shiri na gaba.